Mace mai tsoron Allah Maɗaukakin Sarki a cikin gidan aure tana kasancewa mace ce wadda take mai kare kanta da kiyaye mutuncin kanta. Mun ji a wancan hadisin sharaɗi na uku ya ce me? Wa hasan farjaha, wadda take ta kare farjinta, ta kiyaye mutuncinta, ba za ta aikata alfasha ba kowace iri ce, ba za ta ci amanar mijinta ba idan baya tare da ita a bayan idonsa. Wanda wannan yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci kuma masu ban tsoro a irin rayuwar da muke ciki a yanzu. Sha'anin abin da ya shafi riƙe amanar aure, saboda wasu abubuwa waɗanda suke sun shigo mu cikin al'ummarmu, ko tasirin waɗannan wayoyin na hannu da kaza da kaza, suna cikin abubuwan da suke kawo tarnaƙi a wannan ɓangaren. Wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mazajensu masu tafiya ne, masu aiki ne, masu yin barin su ne su yi nisa, suna cikin waɗanda idan shaiɗan ya samu kafa yake ribatar su a irin wannan babu. Ashe a nan gurin tsoron Allahnki Maɗaukakin Sarki zai fito ƙarara. Miji baya nan ya bar miki amanar kanki, zaki riƙe mishi wannan amana har ya je ya dawo. Kina jin cewa abin da zaki yi idan yana nan, in baya nan ma shi zaki kamanta gwargwadon hali, saboda Allah Maɗaukakin Sarki yana sama kuma yana tare da mu da iliminsa a duk inda muke, da haka yana ganin abin da kike aikatawa kuma shine zai yi sakamako akan wannan.